Ka bar wancan ka dawo nashi, alhali naka kuma kai ne kake da hujja. To irin masu jayayya da masu imani akan irin wannan tsarin su ne Allah yake magana da su a nan gurin. Masu jayayya fillahi, cikin addinin Allah, min ba da mastujiba lahu, da wasu ke jayayya da waɗansu bayan kuma sun amsa wa Allah kiransa, sun yarda da Allah, sun kuma yarda sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ce to ai hujjatuhum zahira, hujjarsu ta zama to ɓatatta. Duk wata hujja da zaka zo wa mutum a cikin addini, in dai ba ta cikin Alkur'ani, ba tabbata a cikin sunna ba ko fahimtar magabata salafus salihin, to wannan abin naka ya zama to hujja ce zahira, hujja da take mi batacciya, mummunan hujja inda rabbihim, a wajen ubangijinsu. Sai Allah ya ce wa alaihim gadabun, irin su hushin Allah ya tabbata a gare su. A ce yana daga cikin abin da ke janyo wa mutum hushin Allah, ka riƙa jayayya da mutumin da yake kan gaskiya, kai kuma baka kan gaskiya. Yana daga cikin abin da yake janyo hushin Allah, mutum ya yi wani abu ya tabbata a cikin Alkur'ani, kawai don ya saba mazhabarka ko fahimtarka ko ra'ayinka ko al'adarka ko gargajiyarka, kai ka zo kana jayayya da shi akan wannan abin. Wannan yana janyo mutum hushin Allah. Allah ya tsare mu. Sannan Allah ya ce banda hushin da zai yi da su a ranar tashin alkiyama, walahum azabun shadid, suna da kuma wata azaba matsananciya. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce:
الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان وما يدريك لعل الساعة قريب.
Shi yasa Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, da ya karanta wannan ayar sai ya ce wa'inda Allah yake nufi da wannan siffa wajen jayayya da Alkur'ani da sunna, wajen ƙoƙarin janyo mutane daga kan tafarkin shiriwa zuwa ga tafarkin bata, humul yahudu wan nasara, mafiya su ne Yahudawa da kuma Kiristoci. Amma abin za mu fahimta, idan an ce Yahudu ba ana nufin sai wancan masu jan fata da jan kunne ba. Idan an ce Nasara ba sai wancan mai jan kunne ba. Kai idan aƙidar ka ta zamanto jayayya da gaskiya akan ƙarya, jayayya da sunna kai kana kan bid'a, jayayya da wato tauhidi kai kana kan shirka, to a nan gurin kai ma ka tabbatu da suful yahudu, dan su ma sun bar wannan tafarkin na Allah ne, suna kan wani tsari wanda ba na Allah ba. Shi yasa aya take ishara da su. Kai ma da ka zamanto haka kenan kana daga cikin wayannan. Yasa Abdullahi dan Mas'ud ya ce humul yahudu wan nasara, galibi masu irin wannan aqida su ne Yahudawa, su ne kuma masu aqidan Nasaru, wato Kiristoci kenan. Allah madaukakin sarki ya kare mu daga shiga cikin irin su, domin dinina su za su riƙa cewa waɗansu addinin da muke kai shine mafi kyawun addini, don shi ya ga addinin Annabi Muhammadu kenan. Suna alfahari da cewa addinin su shine da daɗe. Shi yasa ashe idan wani ya zo ga wani abin da ya tabbata a Alkur'ani da sunna, shi kuma yana kan wani abu wanda yake ya saba wannan, amma me dalilin shi? Shi aka tarda uwaye da kakannu suna yi. Idan har ya jayayya da mai gaskiya, mai bin Alkur'ani da sunna, to wannan aya tana nufin hada shi a ciki. Ba jayayya da mutumin da yake kan gaskiya, sai dai a karɓa ko a ƙyale shi. Amma kai ƙoƙarin harɗo shi da kan wannan dan ya ba aqidarka ko ya ba abin da ka da iyaye da kakannu, kace wannan shine sabon addini, to kana daga cikin waɗanda Allah ce wa alaihim gadabu, suna da hushin Allah da kuma azaba mai tsanani. Allah ya tsare mu. To shine Allah madaukakin sarki sai ya kara cewa Allahu allazi anzala kitaba bil haqq, Ubangiji ta'ala shine wanda ya saukar da littafi da gaskiya. Dukkan wani littafin da Allah ya aiko duniya zuwa ga annabawa, to ya aiko shi ne domin abu gaskiya. Ashe duk inda ka daɗe akan abu, in dai ba gaskiya kake kai ba, to a gurin Allah kai kana kan bata ne. Ba ruwan Allah da ka daɗe kana yi, an jima ana yi, ba dalili ba ne a shari'a. Shin abin ya tabbata? Eh, wannan shine dalili. Amma iyaye da kakannu muna yi ba yau ba. Kamar yau da dole social media ya samu wani malami da ya fito ya ce abu kaza da ake ba kyau, sai yake cewa sama da shekara 40 ana wa'azi, ba wanda ya taɓa cewa wani abu ba kyau, kai zaka zo ka ce ba kyau. Malami ne fa ya samu, amma kuma yake kunda ba mai zagi a social media, saboda kawai ya saba wa abin da aka yi shekara 40 ba a ce ba kyau ba. Kaga wannan su ne masu jayayya akan sha'anin addinin Allah, kuma hujjar da take gare su hujja ce ɓatatta mai rauni, babu dalili a kanta. Cewa an shekara 40 ana yi ba hujja ba ne ba. Shi Ƙur'anin shekarar shi nawa? Hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yau mun yi magana cewa shekara 1400 da ne Da 46. To kafin hijira sai ku kara mana shekara 13 ko? Don manzo Allah ya yi shekara 13 yana kira akan tauhidi a garin Makka, wahayi na sabka akan shi. Kenan idan ka ɗauko 13 ka ɗora akan 1446, nawa zai ba da? Zai tashi 1450 da nawa? Da tara. Kaga ashe ka zo ka ce an shekara 40 ba a ce ba abu haramun ne, kuma ya tabbata a cikin Alkur'ani. To da kai da mai bin Qur'ani, waye ke sabon abu? Kai da kake magana shekara 40, kai ka zo da sabon abu, kai ka zo da biɗa. To haka ya kamata mu sani, mu bar jayayya,